Babu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba addinin da zaka yi da babu hadisi. Domin Allah da ya saukar da Alqur'ani cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Man saukan ma adh-dhikru shine Alqur'ani. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. الذكر شيني القرآن، وإنه لذكر لك ولقومك. To wannan Alqur'anin da yake zikiri, Allah ya ce to mun saukan ma da wannan Alqur'ani. Me yasa muka saukan ma? Dan ka karanta kawai? A'a. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. Bayanin abin da aka saukar musu. Me aka saukar musu? An saukar musu ne da Alqur'ani da kuma sunna. An saukar musu da Alqur'ani da sunna. Me yake nuna wannan? Aya ɗaya tana cikin Baƙara, ɗaya kuma tana cikin Suratul Nisa'i. Da Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wa anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku. Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, da abin da Allah ya saukar muku na littafi da alhikima. Za mu ji menene hikima. Wani gurin ya ce wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Sai ya ce wa kana fadlullahi alayka azima. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, Allah ya saukar ma da alkitab da alhikima. To menene alhikima? Imam Shafi'i ya ce magabata suna fassara mafi yawan guri da ya zo Alƙur'ani inda aka haɗa alkitab da alhikima. Magabata suna fassara alkitab da Alƙur'ani, alhikima da sunna a mafi yawan gurare. Wanda in kalli Alƙur'ani za ka kakaf Alƙur'ani, kalmar alkitab a haɗe da alhikima ta zo tara. So ɗaya. Sannan ayatul lahi wal hikima ya zo so ɗaya, ka haɗa 11. To wannan 11 guda huɗu ne ba sa nufin Alƙur'ani da sunna, amma sauran guda bakwai, shi sa magabata suka ce mafiya yawan guri kaga bakwai. Wanda babu shi, wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, da wa id allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, da faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma wa atainahu mulkan azima, da kuma wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma. Wa'annan guda hudun. Amma sauran guda bakwan duka suna nufin alkitab yana nufin Alqur'ani, alhikima yana nufin sunna. Nan da ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikma, ay min alkitabi was sunna. Da ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, ay wa anzalallahu alayka alkitaba was sunna. Da ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma, ay wa yuallimukum alqur'ana was sunna. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, nan karkace wa yuzakkihim, sai dai wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Kaga wa yuallimuhum alqur'ana was sunna. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, kaga wa yuallimuhum alqur'ana was sunna. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, kaga wa yuallimuhum alqur'ana was sunna. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ay min alqur'ani was sunna. To wannan shine abin da Allah maɗaukin sarki saukarwa da bayi na ya zanto cewa wato mai riko abin da manzala sai salama kenan ya zo da shi shine Qur'ani da sunna. Kuma wannan Qur'ani da sunna fa shi manzo Allah ya karanta, ya koya musu Qur'anin kuma ya karanta musu Qur'ani da sunna. Shi yasa in dai za ka yi addini, ba yadda za a kai addini ba sunna. Shi yasa malamai suke faɗa cewa Qur'ani yana buƙatuwa zuwa ga sunna, domin sunna takan zo ta hidimtawa Alƙur'ani. Sunna tana zuwa ta samu mujmalul Qur'an sai ta bayaninsa, tana samun mutlaqul Qur'an sai ta taqayidinsa. Sunna tana zuwa ma da abin da kwata-kwata Qur'ani bai zo da shi ba sai ta zo da shi. Shi yasa ba yadda za a kai addini babu Qur'ani babu sunna. Da haka duk wanda ya zo ya ce ma wai kar ai addini da Qur'ani bayan manzon Allah sallallahu alaihi, na farko balarabe ne, Zababban Allah ne, baya laifi, baya kuskure cikin isar da saƙon Allah. Allah ya bashi wannan alƙur'ani tare da ismar da ya bashi, ya ce yi bayani. Kai kuma ka ce ba za a yi addini da bayanin manzo Allah sallallahu alaihi ba, kuma kai kana zuwa kai naka bayanin. Kai ba balarabe ba ko baka iya larabci ba. Kai ba tsarkakakke ba, dan da kai tsarkakakke ne baka bi hanyar da kake bi ba. Domin kowa ya san hanyar da kake bi. Abin da yasa mutane ba za su faɗi hanyar da kake bi ba shine so suke su riƙe hujjoji a hannunsu. Amma zarge-zarge suna nan da yawa a kanka, cewa watakila kaza ne, watakila kaza ne, mutane suna furtawa da bakunansu. Sannan duk wanda ya ce ma kai amfani da hadisi, yanzu sun fara canjawa, sun ce hadisan da ba su yarda da su ba shine na farko hadisin da ke koyar da ta'addanci. Kuma kuskuren da sai kawo hadisin umirtu an uqatilan nasa. To ya zaka da qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir? Ya zaka da waqatuluhum haythu thaqiftumuhum? Ya zaka da ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza? Ya kai da waɗannan ayoyi? Yace fa idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqab hatta idza askhantumuhum fashuddul wafa fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tad'a al harbu awzaraha. Ya zaka ire-iren waɗannan ayoyi? Da ya ce jahidul kuffara wal munafiqina wagluz alaihim, ya zaka da waɗannan ayoyi? To annabi kuma sai suka ce duk hadisin da ya taba darajar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba hadisi ko ɗaya da ya taba darajar manzo sallallahu alaihi wasallam inda ya inganta. Abinda malamai suka ce sai dai in kana da mummunan manufa ko kuma kayi mummunan tawili, amma duk hadisin da ya inganta da annabi baya cire darajarsa. Sannan abu na hadisi ta'addanci, hadisin da ya taɓa darajar annabi sallallahu alaihi wasallam mai uku, sai hadisin da ya karo da Qur'ani. Duk wanda kaje yana faɗa wannan bai karanta qawaid idan an samu ta'arudun nusus ba, bai karanta ilimi na muktalaful hadith ba. Da ya gano yadda ake warware matsaloli na nusus da za a gansu a zahiri kamar sun yi karo. Bari mu misali da guda ɗaya. Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma wani gurin ya ce wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai ya ce da annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Nan Allah ya ce annabi baya shiryawa, nan kuma Allah ya ce annabi yana shiryawa. A zahiri kaga an samu ta'arud. Amma abin da ake nufi shiriya guda biyu ce. Akwai hidayatut tawfiq, amma hidaya a shiryar da kai ka karɓi imani, ka zama mai imani, ka zama mai imani da bin Allah. Wannan shiryar ba wanda yake yin ta sai Allah. Ita ce laisa alayka hudakum walakin Allah yahdi man yasha. Ita ce innaka la tahdi man ahbabta. Amma akwai hidayatul bayan, kai mutum bayanin shiriya. Ko Qur'ani dai ya zo da wannan. Yace amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda. Kaga a nan gurin samuda mun yi musu bayanin shiriya, amma sai suka zaɓi makanta akan shiriya. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ya za Allah ya shirye da kai kuma ka bata? Kaga mun mai bayanin shiriya shi dan adam. Imma shakiran, ko dai zama mai tauhidi, mai godiya ga Allah, ko kuma ya zama kafuran, mai butulci, mai kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ba yadda za a samu abin da suke faɗa. Wannan wata hanya ce da za a samu jahilai a raba su da imaninsu, a raba su da addini. Kaga mutum yana zagin hadisi, zagin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma yanzu yara da yawa an koya musu zagi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabbai da wannan hadisan suka rayu. Sahabbai akan girmama hadisi, in ka saba hadisi sahabbai dai ne ma maganar su. Akwai hadisin Abdullahi ibn al-Mughaffal na wani bawan Allah da yake dalle, ya dalle, ya dalle, ya ce kai manzo Allah ya hana dalle, baya kama abin farauta, abin da yake shine cire ido ko kuma ya fasa keya. Bayan ya gaya mai wannan sai ya dawo ya ga yana yi, sai ya ce in gaya ma manzon Allah ya hana kuma ka ci gaba. Ya ce to lan ukallimaka abadan, har abada ba zan ƙara magana ba tunda baka yi respecting hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kalli hadisin Abdullahi dan Umar dan sa Bilal, la tamna'u ima Allahi masajidallah. Hadisin Bukhari da Muslim yana cikin Umda. Sai ya ce wallahi lanamna'ahunna, wallahi sai mun hana su. Ya ɓace shi ɓaci mai muni, daga nan ma aka ce baya masa magana. Wannan su ne fitintunu na addini.
Sahabbai su suka yi dakon wannan addini daga wajen Annabi zuwa gare mu. Amma sai kaga wani zagin su yake, ba su da mutunci. Wannan fitina ce. A kama shubuhohi da yawa a rikita ka. Wani ya zo shubhar da zai amfani da ita ya ɗauke ka, ya kai ka zuwa ga wani abu da zai raba ka da imaninka. To amma kullum idan an samu matsala ana samun halli. Ɗan adam kar yadda da fitina ta shubha. Kullum ya zama Qur'ani da sunna shine abin da ya kamata ka bi. Kuma wannan da'awar ta Qur'ani da sunna, to kana kiranta, wa'ancan masu shubhar ta addini da wannan masu shubha ta sha'awa za su yo kanka su ce za su yaƙe ka. Za su yaƙe ka da gaskiya, za su yaƙe ka da sharri. Za su yi ƙoƙarin su ɓata sunanka domin sun san al'umma tana karɓar zancenka. Ya za a yi su ɓata zancenka don ka a karɓa? Duk wani wanda ga ana tuhuma haka ne, wannan gishi ne ja. Bari mana misali. Juma'a da ta wuce, ina jin waccan juma'ar, wannan juma'ar sati ɗaya, yau muna Litinin, Talata ko yau wajen kwana 12. Ni ɗinan na yi huɗuba. Huɗuba ta ƙunshi abu huɗu. Abu na farko a cikin huɗubar na ce duk san Annabi imani ne. Duk wanda baya san Annabi kafiri ne. Na faɗi wannan. Na biyu na ce ayar da ta wajabta wa al'umma, ta wajabta san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce ayar da ke cikin Suratul Tauba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Bayan na ja wannan aya nace ita ke tabbatar da wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Al-Qadi Iyad ya faɗa a cikin Ash-Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa. Yace fa kafa bi hadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam wa wujubi fardiha wa 'idami qadariha. Na karanta wannan a huɗu ba cewa wannan Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi ya faɗa, ya ce wannan ayat ta zama, wato ta zama kwaɗaitarwa da tunatarwa da dalili da hujja akan lazimtawa mutane san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wajabcin farillar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da girman matsayin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan nace haka Abdurrahman ibn Nasir Sa'di ya faɗa, ya ce wannan ayat tana tabbatar da wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan na gama wannan bayanin sai na ce a Ƙur'ani babu siga ta fi'ili amri ko siga ta fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i da ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce kun san dalili? Ɗan huɗu ba suka yi shiru. Na ce dalilin da yasa Allah bai amfani da wannan lafazin ba, yayi amfani da kalmar ati'u, saboda ba a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam san budurwa san ƙarya. Misali yanzu ka tashi daga bacci sai ka ce da budurwarka, in ban ganke ba na iya bacci. Kaga ƙarya ne, domin sai da kai bacci ka tashi ma ka rubuta text ɗin. To baya Annabi irin wannan san. In kai irin wannan san ba zai amfane ka ba ranar gobe a kiyama. Na biyu nace zaka iya kallon budurwarka ka ce mata in ban, wato ke ce rayuwata. Eh, ke ce rayuwata. Amma kana samun wacce tafi ta sai ka barta sai ka koma gurin waccan. Dan Allah da rayuwarka ce da kuka rabu ba sai ka mutu ba. To kaga wannan shi ma ƙarya ne. Haka na faɗa a hudubar. Nace to dalilin da yasa kenan Allah ya ringa amfani da kalmar ati'ullaha wa ati'ur rasula. Akalla a lokacin na ja aya ta kai 12. Na karanta ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wahdahu qul ati'ullaha wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum wa ati'ullaha wa ati'ur rasula fa in tawallaytum fa inna ma 'ala rasulina al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun. Qul ati'ullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin.
Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. To waɗannan ayoyin duka na jasfa, wannan shine bayani na. Dala kun ji laifi a cikin nan, amma saboda wato wancan ɗan tatsina kullun abin da yake nema da Ahlus sunna shine sharri, sai ya ɗauko gurin da nace babu fi'ili amri ko na mutum ɗaya ko na biyu ko na jam'i, wanda kuma ba wanda ya isa ya kawo in dai a cikin Qur'ani ne ba za ka iya kawo ba. Amma nan yana nufin na ce kar a so annabi? A'a, ba a kawo da sigar fi'ili amri ba, saboda alamar san manzon Allah na faɗa wa dubar shine wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. In kana son manzon Allah sallallahu alaihi, alamar da za ta bayyanar shine ka bi sunnarsa. Kai in kana son Allah, alamar da za ta tabbatar da gaske kana son Allah shine aga kana bin manzon Allah tiryan tiryan. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Malamai suka ce wannan ayar mai hukunci ce akan duk wanda ya da'awar san Allah. Kai a cikin najabaitin ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbaka wa hadha la amri fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wannan bayanin da na yi bayani ne na malamai cewa in dai kana son manzala za ga an mai da'a, amma sai suka ɗauko wannan, tunda su yan bid'a ba sa son da musu suka je ɗauko wannan ya sa musu kawai abin da su suke ya faɗa ba shine abin da na faɗa ba. Cewa ne Allah in kana son Allah ka bi manzala sallama, in kana son manzala sallama aga kana mai da'a. Kuma nace ayar da ke wajabta san annabi ita ce ayar qul in kana aba'ukum, amma sai ki karasa kan ayar dan ya san na gama rore matsala. Sai ya kawo wannan gurin fi'ili amr na mutum ɗaya, na mutum biyu, na mutum uku, sai ya ce na ce ba ayar da ta ce a so annabi. Kuma wannan shine labarin da suka ringa yaɗawa. To daga baya waɗansu suka ringa haɗa jawabi na da nasu akan gane, amma har yanzu ba su haƙura ba. To amma duk wanda ya ji wannan ya san sharri suke nufi. Ni ga abin da na faɗa, na ce wanda bai san annabi kafiri ne, na ce san manzon Allah wajibi ne saboda ayar kul in kana ba aba'ukum, na ce amma babu fi'ili amr na mutum ɗaya, na mutum biyu, na jam'i. Kuma wallahi tallahi daga na saman su har na ƙarshen su ba wanda ya isa ya kawo. Amma sai suka mun sharri da cewa wai na ce ba ayar da ce a so annabi. Ka gani ba wannan na faɗa ba. Sannan musu suka yi zo ya ƙarya wai ayar ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi, wai sai ce wannan ayar ta amsa ƙalubale na kaji hauka. Ya kawo ayar qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya kawo ayar annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Kaga duk wannan babu abin da nace ya kawo ko ba zai iya kawo ba har abada. To amma ta ya za su bata Ahlus sunna shine su ce mun ce kar a so annabi. Wanda kaga wannan ba gaskiya ba ne, sharri ne. Abin da muka ce babu siga ta fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na mutum uku, amma ayar da tace a so annabi ga tunan kul in kana aba'ukum, ko musussuka inda ya sa da ya ƙarasa gaba ya san akwai ayar. Ni ina kokonto ma bai san cewa ayar tana magana akan wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da na gaya masa. Dalili ni na gani a cikin Ashifa, shi ko bai da kowane littafi ba. Na gani a littafin Taysirul Karim Rahman, shi ko bai da kowane littafi ba. Kaga a nan ni ne malamin sa, ni na koya masa. Amma sai zo yake neman ya mun sharri da shi da sauran yan bid'a. To bari ga muku ta inda za ku gane ƙarya suke. Daga cikin wanda na ga aka turo min raddin sa akwai wani yaro a Bauchi. Shi fa yaron abin da ya ga manzala sallama dan kankanan bawa. Ya kalli manzala ya ce masa dan kankanin bawa. Wai wannan shine yake da magana da ni. A cikin su akwai wanda ya kalli abin da manzala sallama ya koyar, ya kawo abin da Shehu Tijjani ya zo da shi, ya ce wannan na Shehu Tijjanin gaba yake da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ridda ba ne, ba su'ul adab ba ne ga annabi? Sun yi magana? Ba su yi magana ba. Yanzu a Kano akwai malamin da ya zo ya siffanta manzon Allah da raƙumi. Ana san kun san labarin. Lala haka ƴan ɗariƙa sun zo sun yi lacca ko sun yi bayani, kaga ba dan annabi suke yi ba. Da dan annabi suke yi ni da ba za su mun sharri ba, da waɗannan za su magani. A Bauchi aka samu mutumin da ya ce siffanta annabi da damu. Dan Allah in wajen haƙuri ne damo ne.
za a siffanta shi da haƙurin annabi a ce yayi daraja, ko annabi za a siffanta da haƙurin damo a ce ya yanzu annabi za a siffanta dabba da shi kuma a ce manzo Allah ci gaba yayi? Ai ba ci gaba yayi ba. Lokacin da yake ci siffanta annabi da damo, shi wannan wanda ya ce wa annabi ɗan ƙanƙanin bawa, shine fa ya ringa taɓo shi, wai kai kai, ma'ana kar ya faɗa, su'ul adabi ne. Da za ka ga bidiyon, ni na ga bidiyon haka ya ringa taɓo shi.
Ya ƙarasa.
Kai ya ƙarasa, kuma sai da ya ƙarasa. A nan Abujan nan akwai wani ɗan izalar da ɗan bid'ar yanzu, da yana cewa shi ɗan izala ne daga Jos, amma yanzu ɗan bid'a ne. Wannan mutumin ɗan bid'a ne cikakke, ya zo ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can bakinsa da godiya, amma nan shi ne zai fito yana Ahlus sunna raddi. To inda annabi suke so, duk sai a ga sun yi maganin waɗannan abubuwan. Ashe me suke so su yi? Shine sharri. Amma sharrin su ba abin da zai yi, ba tasirin da zai, za su gama sharrin su haƙura. Dama abin da suka faɗa yanzu ai sun sha gaya mana, su ce mana Ahlus sunna ba sa san annabi. To abin da nake so mu gane shine, in dai za ka yi da'awar Qur'ani da sunna, to ka shirya wa ƙalubale. Irin wannan maganganun da in bida za ka gamu da su. To amma sai ka yi wa kanka qiyamul laili, kai riko da Qur'anin da gaske, kai riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin abin da manzon Allah ya koyar shine Qur'ani, manzon Allah ya koyar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za a dinga samun fitintunin da za su yi ƙoƙarin su raba ka da wannan hanyar. Domin kalli abin da ya faru tsakanin ni da su, amma sun je suna yaɗa ƙarya. Aka turo min wani ɗan gidan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, aka turo min shi, shi ma da yake wani makakke ne, wai ai alamtara kaifa kafa bakwai, tabadde da kafa kaza, abu kaza kala kaza, wai saboda wai Allah ya halaka ni. To dan Allah, wani annabi ne ya zo kafirai suka ƙi yin imani da shi, ya ce ya ringa musu wannan mummunan addu'ar? Ba sai an je ƙarshe ba. Ko manzo Allah ya yi wannan bai yi ba. Kuma a ina ya koyi cewa dan mutum ya faɗa abin da yake saɓanin ra'ayinka ko abin da baka fahimta ba, kawai ka je ka mai wani tsubu? Kuma an ce muku in bid'a, ku ce an muku sharri. In an ce muku in tsubu, ku ce an muku sharri. To ita dai rayuwa kullum abin da za mu ga ahli sunna, in zaka faɗi magana akan abokin tattaunawa wanda kuke da saɓani, to kar ka yadda ka ƙi masa adalci dan kana ƙinsa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kin kiyayyar da kuke waɗansu mutane ta hana ku yi musu adalci. Ku yi adalci, wannan adalcin shine yafi kusa da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To wani hanyoyi ɗan adam zai bi wajen ya zama cewa duk wata fitina bata same ka ba? To abu na farko shine al-iftiadu an mawatin al-fitan. Duk inda ake fitinan nan karkaje. Duk inda ka san ana fitina ta addini, ma'ana ta shubuha ko ta sha'awa, karkaje. Shi yasa malamai magabata suke hana wanda bai ƙarfi a karatu bai ringa sauraron karatun yan bid'a. Shi yasa inganta Annabi sallama ya ce ya kusata ya zama mafi alkhairin dukiyar musulmi tumakai ne da zai ringa yawo da su a tsakankanin duwatsu da guraren da ruwa suke zuba, yana rayuwa a nan. Saboda mai yafirru bidinihi min alfitan, dan ya tsira da addininsa daga fitina, kamar yadda Bukhari ya rawaito. Manzon Allah ya yi ishara cikin hadisin Muslim cewa satakunu fitanun fitanun alqa'idu fiha khairun min alqa'id. Fitintunu za su zo, wanda yake zaune a cikin ta, ma'ana ya zauna bai tsaya ba, to yafi wanda ya tsaya. Wanda yake tsaye yafi wanda yake tafiya alkhairi. Mai tafiya yafi mai gaggawa zuwa gare ta addini. Ma'ana ana so in kaga fitina ka ringa nisantar ta. Duk inda ake fitina ka nisanta. Kar ka je club, fitinar sha'awa. Duk wata tasha ta TV, duk wata tasha ta waya, duk wata tasha da zaka samu a ko ina ne da ya zanto cewa akwai fitintunu a ciki na sha'awa a ciki, to kar ka jefa kanka a ciki. Duk wani masallaci, duk wani gurin karatu da ka san ana karantar da shubuha da bid'a, to kar ka je gurin. Malaman da zaka saura su ne cikakkun malamai da za su danganta ka da Qur'ani, su danganta ka da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu da zai raba ka da fitina shine al-i'tisamu bil kitabi was sunna.
Riko da Alqur'ani da sunna. Duk abin da zaka yi, nemi Alqur'ani, nemi sunna. Allah tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ko inda kai imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallama da majibinta al'amuran ku, su ne malamai da shugabanni. Sai Allah ya ce: fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja in ja a cikin wani abu. Zaka yi ja in ja da Allah? A'a. Zaka yi ja in ja da manzon Allah? A'a.